Zai fara karanta shi.
Samun naki. Waye zai yi jawabi? Zo a daidai daidai, koma can kai da wuri. Kai koma can.
Ya matso kusa, matsa kusa da abu. Ya.
Sa maka ko riƙe, in ka gama aka bashi. To. Any minute ɗauki bindigar? Yeah, I no get bullets and I don't want to
Ya banta da ita mata. Mu je.
Kada an gama bindiga.
Ai mun ɗauke ta, tana can kwance ko?
Har ila yau rundunar ta yi nasarar kama wayannan mutane uku da kuke gani a tare da ni a ranar 28 ga watan Agusta shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 4 na yamma. A jami'anmu da ke aiki a Area Command na ƙaramar hukumar Dutsin-Ma suka yi nasarar kama wayannan mutane. Abin da ya faru shine, a wani lokaci a cikin watan Agusta na shekara ta 2024, mun samu wani hoto a inda shi wannan mutum na farko da kuke gani mai suna Janairu Yusuf ya ɗauka da wata bindiga da yake haramtacciya ce a wani ya mallake ta ba tare da izinin hukuma ko doka ba. Inda ya ɗauki hoto da wannan sai ya saka a kafar sadarwa. Da samun wannan hoto muka bazama bincike, inda muka yi nasarar kama shi. A yayin gudanar da bincike ya yi bayanin cewa wannan bindiga ba tashi ba ce, amma ya same ta ne a hannun wannan abokin shi Abubakar Ɗahiru, wanda shi ma yayin gudanar da bincike ya bayani ce ya same ta ne a gurin shi wancan mutum na uku mai suna Murtala Halilu. Amma bari mu ji daga bakin su. Ya sunanka? Wane?
Janairu Yusuf.
Janairu Yusuf, shekarun ka nawa da haihuwa?
28.
28. To ga ka a hannun hukumar 'yan sanda, ko za ka yi mana jawabi a taƙaice?
Zan iya yin jawabi.
To me ya faru?
Wata rana ɗaya ga zanga-zanga da aka yi ta wannan wata Na je Kaduna ziyara gurin abokina Abubakar Sadiq.
Hankali. Ɗan danna shi. Yau.
Domin ɗan ɗansa ya rasu, na je na kai mai gaisuwa. To bayan mun kwana gidansa, mun tashi tare da ni da shi, sai ya shiga ɓangaren iyalinsa, sai ya bar ni a ɗaki. To shine na ga wannan bindigar, shine har na yi hoto da ita, da ƙirar selfie, kuma har na yi wannan bidiyon guda ɗaya. To ka ji dalilin da ya sa. Amma magana wanda ya ɗora bidiyon ko hoton a Facebook, gaskiya ban san ko waye ba.
To a ina kai wa ka tura ma ba?
Ni babu wanda na tura ma gaskiya.
Shikenan. Mun gode. Bari mu ji ta bakin gurguje ko kai mana cikakken bayani, babu sauri muke. Me ya kawo ka hannun hukumar 'yan sanda?
Eh, a taƙaice an abin nan, Janairu Yusuf ya zo ziyara ta'aziyya wurina, yarona da ya faɗa rijiya ya rasu. To ya kasance mun kwana ɗaya da shi, kamar yadda ya ma bayani. Mun kwana tare da shi, kasancewar mahaifiyata ta zo man abun nan gaisuwa, sai na ce ta je tare da matana su kwana. To daman gidan da nake sub-contain ne, sai safiya ɗaki ɗaya. Bindigar nan kasancewar na ɗauko ta mun kwana tare da shi. Sai da safe bayan na fita, ashe ya ɗauke ta ya yi selfie, domin Allah ban da masaniyan ya yi hoto.
Kai ina ka samu wannan bindiga?
Eh to, na same ta a gurin Murtala Halilu, kwamandan mu na 'yan bijilanti na Malalin Gabas.
Kuma kana da masaniya cewa ita wannan nau'i na bindiga da ka mallaka ta haramta ma wani ya mallake ta ba tare da izinin doka ba?
To, domin Allah ni bana da masaniya, domin Allah, saboda kasancewar ta maƙera ce, abin nan ta Hausa ba ta Bature ba, ni ban da masaniyan cewar.
Ta Hausa, Amma ka san cewa nau'i na harsashin da take ɗauka ba na Hausa ba ne?
Eh, tabbas wannan gaskiya ne, ba na Hausa ba ne, domin Allah ban da masaniya.
Shikenan, bari mu ji daga bakin kwamanda inda ka salam.
Sunana Murtala Halliru.
To, shekarun ka nawa?
A 37.
Ina kake da zama?
Malalin Gabas.
To, ga ka hannun hukumar 'yan sanda, ka ji abin da sauran abokanka suka faɗa.
Eh, ni na bashi wannan bindiga ya ajiye a hannun shi.
To a ina ka samu wannan?
Na karɓe ta ne hannun masu laifi suke tare mana hanya. To da na karɓe ta kuma ana shigowa garin ana kawowa hari. Gidan shi yana kusa da farkon gari inda kidnappers suke shigowa ne. To maƙocin shi an ɗauke shi.
Dalilin wannan mun raba gari takwas har zone 8. Shi ya sa ni ɗauka ni bashi saboda shi ne farkon shigowa, shi ne main target in 'yan ta'adda sun hauro ta nan.
Ka bashi akan kuɗi farashin nawa?
Eh, ba wai na sayar mai bane. Na karɓi 70,000, mun yi da shi za a buga toka da sauran bindigogi da muke patrol da su da daddare. Saboda 200 ake bayarwa kowane gida.
Tambayar da ni, akan nawa ka saida mai bindiga?
70,000.
70,000. Kuma ka yi bayani ka ce ka samu wannan bindigar ne sanda yanda ka samu bindigar da?
Eh, na karɓe ta ne a hannun masu laifi. Sun tare, sun ji ma wani ciwo.
A bayanin da ka yi, ka ce lokacin da suka ji mai ciwo da ka tare su, Allah ya baka nasara ka kuɓutar da shi kuma ka ƙwato wannan bindiga. An ji mai rauni inda ka ɗauke shi ka kai shi ofishin DPO da ke kula da wannan yanki naka.
Eh.
Wanda har DPO aka yi shiri, aka yi tsari, aka kai shi asibiti. Haka ne?
Eh, haka ne.
To, ka nuna wa DPO irin wannan bindiga cewa ga ta wanda ka samo a wannan yanki?
Lokacin da muka kawo shi ban nuna mai ba.
Me yasa baka nuna mai ba? Saboda a bayanin ka, ka yi bayanin cewa kuna aiki hannu da hannu da 'yan sanda. A koda yaushe tare kuke, kuna taimakawa jami'an tsaro wurin wato shiri na duba da yankin ko kuma in ce na garin ku. Me yasa baka nuna wa DPO ba?
Lokacin yana kawo shi division, abin da ya sa ban nuna ba, tana hannuna kuma duka muna da yawa mun tare gari. Saboda 'yan ta'adda kowane lokaci suna shigo muna. To gaskiya lokacin ban nuna mishi wannan bindiga ba, kuma ya ce to shi wannan ya ajiye saboda ta hanyar ɓarayi suke shigowa. Wanda yake da duka ma'aikatan ma da DPO ma muke tare garin ma da daddare.
Kuma ka san nau'i na harsashin da ita bindigan take ɗauka haramtaccen harsashi ne na wani ya mallake shi ba tare da wato izini ko umarni na doka ba?
Eh, gaskiya ne. Bai kamata wani ya mallaki wannan ba tunda ba na doka ba ne.
To, a ganin cewa al'umma za su ga kamar daga yadda ka yi bayani cewa kana aiki tare da 'yan sanda, kana taimakawa, ko za ka yi kira ga sauran irinka wanda suke taimakawa jami'an tsaro da irin wannan aiki na cewa idan sun samu nau'i na irin waɗannan abun ya kamata su bi tsari na doka wanda doka ko kuma in ce ƙasa ta gindaya?
To gaskiya duk wani ma'aikaci wanda yake ya samu wani abu, duk abin da aka samu a hannun mai laifi sunan shi exhibit, muna kiran shi exhibit. To kuma ya kamata in mutum ya samo da mai laifi da wannan ya tattara ya miƙa. Saboda shi ne shaida ga zai nuna shaidan mai laifi ya mallaki wannan ba tare da izini ba. Kuma alhamdulillah mun kama irin wannan, wannan ne kawai aka samu matsala wanda yake 'yan ta'adda yanzu haka suna hannu ba a sake su ba, kuma da makamansu. Duk suna hannu har da makaman duka wanda yake mun miƙa.
Gode, Kwamanda, bisa ƙoƙarinka, Allah ya kiyaye gaba.